Danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, sai ku zaɓi all, wanda shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo YouTube su fara sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ku kuma, ku danna mana alamar like, sannan sai ku mana share a social media gaba ɗaya da duk wani chatting na group group da kuke yi domin wasu masu.
Masu kallon, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau, abinda nake so in nuna muku shine, ina so in nuna muku yadda za ka dawo da duk wani abu da wani ya goge maka a cikin wayarka cikin sauƙi. Wani lokaci akan samu akasi da ka ba wani waya ko ya ɗauka kawai ya duba, sai ya goge maka kayan da suke ciki. To shi yasa nake so in nuna muku sabuwar hanya kuma da za ku dawo da duk abin da wani ya goge muku a cikin waya. To kafin in nuna muku yadda ake yi, ina mai tunatar da ku cewa don Allah idan ka manta baka mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sai ka zaɓi all. Shi zai ba da dama da zarar na ɗaura bidiyo a sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma, ka danna mana like, sannan ka yi mana share, ka tura ma abokanku a social media da duk wani group da kuke chatting. In kuna da ƙarin bayani ko tambaya, to ku yi mana comment. Insha Allahu za mu ba ku amsa. Kamar yadda na nuna muku, na gaya muku cewa zan nuna muku yadda za ku dawo da wasu abubuwa idan an samu akasi sun goge. Wani lokacin zai iya yiwuwa kai da kanka za ka goge abu, bayan ka goge shi daga baya kuma kai tunanin kana son wannan abun. To ya za ka yi? Mafi akasari idan hakan ta faru, mutane sai dai su yi haƙuri. Ko kuma wani ya anshi wayarka, ko yara, ka aje waya a gida, yaro ya ɗauka ya goge, ya danna wani abu kawai abubuwan su goge. To nan ma ka ga za ka shiga takaici. To ku kwantar da hankalinku, sauƙi ya zo. Ku biyo bidiyon har ƙarshe, ku duba ku kalli yadda ake yi. Abin da za ka yi da farko, za ku zo ku shiga cikin Play Store ɗinku, misali kamar haka. Idan ka shiga cikin Play Store ɗinku kamar haka, daga nan wajen searching, daga nan wajen searching, daga nan wajen searching za ka zo ka rubuta Dumpster. Gane, kamar haka. Idan ka danna zai kawo ka wannan fuskar. Idan ya kawo ka wannan fuskar, abu na gaba da za ka yi, sai ka zo ka danna install. Za ka danna install kamar haka. Kun gani, application yana da matuƙar sama da mutum miliyan 10 suke amfani da shi. Don shi zai sa ku tabbatar cewa application yana da kyau. To akwai su da yawa a cikin Play Store, wanda cewa zai iya yiwuwa ka shiga ciki baka gane wanda nake nufi ba. To amma zan ajiye maka link ɗin shi a description, wanda idan ka shiga ka duba description, in Allah ya yarda zai kai ka inda direct zuwa kan wannan application ɗin. Yanzu ga shi nan yana installing. Idan ya gama installing, sannan sai ya nuna muku yanda za ku yi. Kar dai ku manta ku danna mana like saboda bidiyon ya yaɗu da yawa, YouTube su tura ma jama'a kowa ya san yadda wannan abun yake. To kun ga ya gama installing. Wannan, kun gane? Wannan shine icon ɗin application ɗin. Gashi nan da alaman kwandon shara. Shine icon ɗin application ɗin. Abin da za ka yi na gaba shine sai ka zo ka danna open. Idan ka danna open zai kawo ka wannan fuska. Wannan fuskan ita ce fuskar application ɗin. Ka ɗan jira shi kaɗan saboda muna online ne, dole ne zai ɗauki wannan. To abin da za a yi na gaba, a gani zai kawo ka wannan fuskar. To bayan ya kawo ka nan gurin, sai ka zo ka taɓa na ƙasa, zaɓi na ƙasa kamar yadda na taɓa, sai ka danna allow ka ba shi dama. A gani, to zai kawo ka wannan ɓangaren. To daga nan ƙasa nan gurin ga deep scan ne, za ka yi scanning wannan ɗinka. Daga nan ƙasa ku zo nan aka ce recycle bin. Mun gan shi, shine abubuwan da ka goge za ka ga ya fito maka da su nan bayan ya gama searching ya yi scanning. Nan kuma nan ne za ka zo ka danna ka yi scanning ɗin shi. Idan ka danna ka gani, yanzu ka ga misali ga abubuwan da na yi wanda na goge a baya, gashi nan sun bayyana a nan gurin. To wannan shine hanyar da za ka bi. Nan gurin kuma in ka duba nan gurin, nan videos ne. In ka dawo daga nan gurin kuma ga su nan, su ma abin da ya shafi audio ne.
Saboda haka nan gurin kuma za ka je ka shiga setting, ka zaɓi ka yi wasu 'yan saite-saite wanda cewa in kai ka shiga ka duba za ka gane abin da nake nufi. Ɗan yi haƙuri, wannan talla ne. Sai ka shiga ciki ka duba za ka gane wannan. Saboda ba zai bamu lokaci, ba zai bamu dama mu yi nuna muku komai da komai. To amma wannan application za ka yi amfani da shi ka install ɗin shi ko ka tura a wata wayar. Duk abin da ma za ka yi, za ka yi da shi saboda ka gano abubuwanka da suka goge a cikin waya.